A yankin Kura Madobi Garin Malam, tunda a wannan karo kai ne daga yankin ƙaramar hukumar Madobi za ka yi wannan takara a karon farko daga dawowar mulkin demokuraɗiyya.
Ga kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga yankin.
Yau ga kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan yanki.
To ai takarar shugaban ƙasa takara yake da Allah, ku daina wannan zance. Shi Kwankwaso, to tunda ya shiga wala paper zaka ce ɗan takara, amma mutumin da baka tabbatar da jam'iyyarsa ba tukun, tunda ko ina ana ciniki a manyan jam'iyyu. Zan dawo kan magana ta da nemu. Lokacin da aka fito ana ta takarkaru, mutane da yawa an ga abubuwan da suka faru. Mu ɗauko maganar jam'iyyar da aka riƙa rububi a wannan lokaci. Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya, ita ma na yi fira shekara ɗaya da ta wuce cewar Kwankwaso burinsa ya ɗauko jam'iyya ya shiga takara. Idan ya zo jam'iyyar PDP ba zai samu ba, Atiku ya fi ƙarfinsa. Idan ya shiga jam'iyyar APC ba zai samu ba, akwai 'yan takara da yawa. Abin da yake gabansa shine, tun da shi ya faɗa a duniya ba ko ya ci ba, bai ta zai ci ba dama ba, kuma ya ƙarin zai ci. Wanda suke wannan tunani su suka jiyo, amma shi abin da yake so ya zama ɗan takara. Duk mutumin da ya canza jam'iyya ko ibarwa ne, wannan ba za ka ce magana ce ta ai muna tare da wani ya ci amana ko ya yi wa wani laifi ba. A'a, buƙata ce. Amma idan ka fita, ko dai ka ja bakin ka kai shiru, ko kuma ka tafi ka je ka nema gurin Allah. To in kai sa'a sai Allah ya dubi zuciyarka. Amma in ka fita ne, kamar inda duk wanda suka fita sun fita sun je gurin Kwankwaso ne da ya ɗauko sabuwar jam'iyya, a haɗu a kada Ganduje, a haɗu a tozarta gwamnatin Ganduje, a haɗu a faɗa abubuwa wanda za a ce an kada Ganduje, a dawo a yi ramuwar gayya. Duk wanda suka koma gurin Kwankwaso akan haka suka koma. Sun manta cewa Kwankwaso gidan rina ne. Kai da ka daɗe kai min ima laifi, ko yau aka haife ka ina riko na shekara 50, balantana na shekara 16 ko 20. Duk abin da suka yi musu ba zai yarda da su ba, kuma sai ya rama. Kuma yanzu ma ya fara ramawa, kuma zai ci gaba da ramawa. Shi dai burinsa ya zama ɗan takara. Na biyu, dukkanin manyan jam'iyyu suna neman sa ya taho ya ba da gudunmawa, za a ba shi mukami. Ya Atiku suna ƙoƙarin yi da shi da Wike su tafi a bada haƙuri a kirawo shi, yana da matsayi, yana aunawa ga ina zai tafi. Jam'iyyar APC ya faɗa da bakinsa cewa Bola Tinubu nasa ne, Bola Tinubu mutumin kirki ne. Kawai abin da zai fito ya gaya mutanen Kano da Najeriya, meye bambancinsa da Buhari? Dama ai ba shi yaren Yarabawa ne, shi ne bambancin. Kuma gwamna yi tare da Kwankwaso, tunda ya san ƙwarewarsa da gogewarsa, kaga ya goyi bayan Bola Tinubu.
Ya ce abokinsa ne.
Shi abokinsa. To kaga tunda suna nan ya san irin abubuwan da yi, tunda ya ce mutumin kirki ne, kaga watakil al'amara na ciniki za su fada a APC. Saura kuma da suka tsaya, dama zuwa suka yi ba kiransu yi ba.
Kasuwanci ne.
Kasuwanci ne. Duk wanda ya isa, duk wanda ya isa kuma tsakaninsa da Allah yake an ɓata masa, sai ya irin ta Kwankwaso, sai ya ɗauko jam'iyya. Amma Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya, ka taho gurinsa, kun haɗa ƙarfi don kuna ƙin mai girma gwamna Ganduje, kun ce a raba muƙami. Shi fa Kwankwaso wannan kamfaninsa ne. Sai ya ka zo aka ɗauke ka aiki a matsayin lebura, masinja, kuma sai ka zo ka gaya wa shugaban kamfanin MD, ka ce wai kai sai an raba ma'aikata uku ko huɗu an baka. Duk mai hankali ya san wannan magana ba za ta sabu ba in dai a gurin Kwankwaso ne, domin kamfaninsa ne, shi ya ɗauko, shi ya ce ga yadda zai yi, kuma ga manufarsa, kuma shi abin da yake nema ta tabbata, ya zama ɗan takara, an sa shi a ballot paper, zai tafi gurin wayannan manyan jam'iyyu guda biyu ya haɗe. A ƙarshe kafin zaɓe nan da Disamba, Januwari za a gani, shi ma na faɗa. A ƙarshe idan ya zo ya ce a bada goyon baya, zai ce to kuma sauran mukamai ga yadda za a yi. A ƙarshen ƙarshe ma zai ce a je a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, ko ya bada umarnin a zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Ni nan fira kuke da ni, in Allah yarda nan da wata 6 da zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya za ku yi na Kura da Garin Malam da Madobi, da izinin Allah a yi zaɓe, mu ci zaɓe, gwamna izo a yi nasa sati 2, Gawuna ya ci zaɓe da Murtala, sannan kuma a zo a ci gaba.